Dan uwa, muna maka maraba da zuwa cikin wannan channel tamu ta Dangi Tech. Dan uwa, daure ka danna mana subscribing, ka danna mana alamar ƙararrawa, ka zaɓi all. Ta haka ne idan muka saukar da bidiyo, YouTube za su sanar da kai nan take. Dan uwa, idan ka yi a sama haka, za ka ga alamar liking can farko. Shi ma dan uwa, ka daure ka danna mana liking in, saboda liking na da matuƙar amfani a wurin mu domin samun bidiyon mu su ƙara zuwa wurare. Sannan malam ya yi wa'azi a cikin wannan wa'azi, Sheikh Jafar ya yi wa'azi yadda wankan janaba yake, shi ma Malam Daurawa ya yi wa'azi. Saboda haka ka saurara ka ji kowane, idan wannan kake so kana iya tara wanga domin ka ji wannan na insha
Babul amali fi gusulil janabati, babun ya ake wankan janaba. Janaba hanya biyu ce kawai, kamar da muka iya a ƙawa'idi. Wannan abin da mai ƙawa'idi ya faɗa su ne dai har yanzu ake ta yi, cewa janaba takan faru ne ta hanya biyu. Wace hanya ce da wace hanya? In mun koma ƙawa'idi. A'a, abin da ke jawo wankan janaba. Me yawa? Khurujul mani bilazzati aw mugibul kashafati fil farj, su ne hanya biyu. To duk hadisan gaba ɗaya akan wannan karatun suke tafiya, ba na uku. Khurujul mani bilazzatin aw mugibul kashafati fil farj, su kenan. Abin da yasa aka ce khurujul mani bilazzatin, saboda fitar mani yakan zo ta hanyoyi da yawa. Daga cikin hanyoyin akwai saduwa, mani ya fito. Akwai mafarki, shi mafarki kashi uku ne. Mutum zai mafarki ya ga mani, bai tuno ya yi wani abu ba. Ko ya mafarki ya yi wani abu ya ga mani, ko ya mafarki ya yi wani abu amma bai ga mani ba. To wanne ne ake wanka a cikin ukun nan? Wanne ne ba a wanka? Idan ka yi mafarki kana wani abu kuma ka tashi baka ga wani abu ba, ba wanka. Dan idan ka tashi ka ga wani abu amma baka yi mafarki kana wani abu ba, za ka yi wanka. Idan ka yi mafarki kana wani abu, ka tashi kuma ka ga wani abu, za ka yi wanka. To kaga anan duk a mafarki ne, amma dole a biyu akwai wanka, a ɗaya babu wanka. To wancan kuma akwai hadisin da ya ce alma'u min alma. Wani hadisin mansukh ne. Alma'u min alma, ma'ana ko mutum ya yi mu'amala da iyalinsa in bai gama ni ba, ba zai wanka ba. Wannan ku ya faru ne akan wani hadisi wanda ke nuna mana shidda yadda sahabbai suke ƙauna annabi da bin umarninsa. Sahabi ne yana kwance suna mu'amala aure da matarsa, sai annabi ya zo ƙofar gidansa ya kwalla masa kira, sai ya taso. A haka ya taso ya amsa kira annabi sallallahu alaihi wasallam. Da annabi ya ga jikinsa, ya ga yadda ya taso, ya ce la'alla ajalnaka, ko mun gaggauto ka ne? Ce ya rasulullah, an gaggauto ni. Sai ce innamal ma'u minal ma. Mun ji asalin hadisin, innamal ma'u minal ma. To da haka ba sai kai wanka ba tunda ba abin da ya fita. To wannan hadisin da shine wasu sahabbai suka dinga fatawa cewa ai sai da aka samu hadisin izalta khitanani faqad wajaba al-ghuslu wa illam yunzil. In dai kaciyan namiji da kaciyan mace sun haɗu, wanka ya wajaba wa illam yunzil. Iza jalasa baina sha'abi hal arba summa jahadaha faqad wajaba al-ghusl wa illam yunzil. To shine za ku ji waɗannan hadisan guda biyu. To sannan aka ce khurujul mani bi lazzatin. Lokacin da muke karatu muktasar, malam ya kawo mana wajen matsaloli 20 da mani ke fita babu lazzatin ko ba za a yi wanka ba. Daga ci akwai harbin kunama. Wata ran kunama ta ɗana wa mutum wani harbin, sai ga mani ya fito. Akwai taka wuta, ka taka garwashi, wannan shi ma yana iya fitar da mani. Baya ka kawo mana khurujil mani bi gairi lazzatin, waɗannan duk ba ya fitar da su ba. Sai ce akwai kuma khurujil mani bi lazzatin gairi mu'tad. Akwai fitan mani da lazzar da ko ba ta al'ada ba ce. Misali, mutum yana da ƙazuwa ko yana da kaluluwa, sai dinga shafa kaluluwan, Kasa zai dinga dan jin daɗin shafa kaluluwan. To wannan shafa kaluluwan da yake na jin daɗi sai mani ya fita, zai wanka? Suka ce wannan bilazzatin ne a magairu mu'tad, suka ce ba zai wanka ba. Ko mutum ne ya hau doki yana sukuwa, yana jin daɗin sukuwan na har sai mani ya fita, shi ma ya fita bilazzatin gair mu'tad, shi ma ba zai wanka ba. Ko kuma mutum ya yi mu'amala aure da matarsa, ya gama mu'amala ba abin da ya fito, sai bayan ya yi wanka ya tafi kasuwa, ya hau babur ɗinsa ko mota, sai kuma wannan maniyin ya fito daga baya, to ba zai wanka ba, an riga an masa wankansa kafin ya zo. Yasa suke kiransa makararre. In ka ji malamai sun tambaye ka wane mani ne makararre, to in ka ba da wannan, in ka ba da, ka ce abin da ya faru, ya yi mu'amala aure da matarsa, bai ga mani ya fito ba, sai bayan daga baya ko bayan ya yi wanka sai ko mani ya fito, to wannan ba za a sake yin wanka don wannan ba, shi suke kira makararre. حدثني يحيى عن مالك عن هشام بن عروة عن أبيه عن عائشة أم المؤمنين أن رسول الله صلى الله عليه وسلم كان إذا اغتسل من الجنابة بدأ بغسل يديه ثم توضأ كما يتوضأ للصلاة ثم يدخل أصابعه في الماء فيخلل بها أصول شعره ثم يصب على رأسه ثلاث غرفات بيديه ثم يفيض الماء على جلده كله. Shi sa kuka ga rayuwar annabawa ta bambanta da rayuwar mutane. Su annabawa Allah ya aiko su ne don a ga komai nasu, kuma ai koyi da komai nasu in ba khususiya ba. Yanzu da Allah aka samu wani babban shehi ko wani babban dokta ko wani babban Ustaz ko wani babban profesa, sai matarsa ta zo cikin mata take cewa jiya profesa yana wanka ya yi kaza ya yi kaza, ko jiya shek yana wanka, ai gani za a kamar ta tona asiri ko? Mataka ta zo tana faɗa a wajen karatu cewa jiya ai malam ya yi wanka, da ya tashi jiya malam da ya shiga banɗaki zai wanka, ya yi kaza ya kaza ya kaza ya kaza. Amma su annabawa dole mu san yadda suka yi, dan mu sani ba mu san yadda za mu yi ba. Hikimar da ta sa kenan Annabi sallallahu alaihi wasallam yake yin wanka tare da iyalansa, domin ba wanda ya isa ya shiga wannan gurin ya gaya ake wankan ya ruwaito mana in ba su ba. Shi sa duka hadisan wanka na matan Annabi ne sallallahu alaihi wasallam: Maimuna, Safiya, Ummu Salama, Aisha, Hafsa, duk su ne suka ga yadda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya wanka. Da haka duka rayuwa Annabi sallallahu alaihi wasallam ta cikin ɗaki, ta kan gado, duka ba wanda zai gani sai matansa. Kun ga ashe da Allah ya ce wazkurna ma yutla fi buyutikunna min ayatin lahi wal hikima. Hikima din duk wani abu da Annabi sallallahu alaihi wasallam zai a cikin gida wanda sahabbai ba za su gani ba, ba wanda zai ruwaito mana wannan sai matan Annabi sallallahu alaihi wasallam. Yanzu ya shiga ban ɗaki ya wanka da su, wani sahabi ne zai shiga ya ga yadda ake wanka? Ba haƙƙinsa ba ne, amma matansa haƙƙinsu ne su shiga su ga yadda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya wanka don su koya mana yadda ya wanka. Yasa a nan na Aisha a aikace ta ce mana kana izaghtasala min aljanabati, idan Annabi sallallahu alaihi wasallam zai wankan janaba, bada'a bi gasal yadayhi, farko sai ya wanke hannunsa, dama shine farko, ka fara wanke hannu. Thumma tawadda'a, sannan yayi alwala cikakkiya, kama ya tawadda'u lis-salati, kamar yadda in kana sallah kake alwala. Kaga ta gaya mana abu biyu ko? Na uku, thumma yudkhilu asabi'ahu fil ma'i, sannan sai ya shigar da yan yatsunsa a cikin ruwan, yukhallilu fa yukhallilu biha usul sha'ri, sai ya abin nan wato ya tsatsefe kansa, ya bubbuɗe kan, so dan an zo zuba ruwa, tunda su gashin su yana da yawa, to in ka bubbuɗe gashin haka in ka zuba ruwa sai shiga. Amma in haka yana dandaɓe, kana zuba ruwa tsiyayewa zai ta yi, kana zuba ruwa yana tsaya. Amma in ka cuɗa shi ka cakuɗa shi, to in ka zuba ruwa sai ya shiga tsakani. Sai me zai biyo baya? Thumma yasubbu ala ra'sihi salasa gharfatin bi yadayhi. Ashe kun ga wannan aikin da yayi ne dan ya buɗe wa ruwa hanya ya shiga cikin kansa. Sannan sai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya kwarara ruwa a kansa, kwararawa so uku, kamfata uku yayi ya zuba a kansa. Thumma yafidul ma'a ala jildihi kullihi, daga nan kuma sai ta'mimul jasad bil ma'a. Wannan shine hadisin da Aisha radiyallahu anha. Kun ga ashe kenan dama an ce mana akwai sifatu istihbabin, akwai sifatu ijza'in, ko sifatu kamalin da sifatu ijza'in. Wanka yana da siffa guda biyu.
Aqalluhu, ko baka iya wani wankan janaba ban, ka riƙe abu biyu shikenan kayi wankan janaba. Anniyatu wa ta'mimul ma'i bil jasad. In kai abu biyu nan kayi wanka. Ka je bakin kogi kai niyya kawai, kai alkafara ka fada, shikenan kayi wanka. Indararo yana zubar da ruwa, kana da janaba, kawai kai niyya sai ka je jikin indararan ka tsaya kawai, ruwa ya ta dukanka, kayi wanka. Ka je ka buɗe shaya kai niyya kawai ka tsaya haka, ba wani maganan ka wanke can da can da can, a'a, gaba ɗaya kai dafa duka, kai wankan gaba ɗaya. Na'am. To wannan wankan yayi, shi ake kira sifatu ijza, ma'ana haka ya wadatar. In kai haka ma ya wadatar. In ko kana son ka samu lada, to sai kai kuma wanke gaba gaba gaba. A ƙarshe dai za a zo a yi ta'ayyumin jasad bil ma'i, amma dai a fara gaba gaba. Sai ka fara wanke hannunka sau uku, sai ka wanke gabanka, sai ka sake wanke hannunka, sai ka yi alwala, alwala cikakkiya, ka kurkura, ka face, ka shaƙa, ka wanke fuska, ka wanke hannaye, ka shafa kai da kunnuwa. Za ka iya wanke kafa, za kuma ka iya jinkirta ta sai a ƙarshen wankan, ko ka wanke kafarka. Aka yi alwala cikakkiya, sai kuma ka zo ka caccakuɗa gashin kanka da hannunka da ruwa, sai kuma ka dinga zuba ruwa a kai kana cuccuɗawa, sai duk ya jiƙe nan, sai ka dawo ta wuya, sai ka dawo ɓangaren kafaɗarka ta dama kai ta wankewa zuwa ƙasa, ka dawo ɓangaren kafaɗarka ta hagu ka wanke zuwa ƙasa, ka cuccuɗa bayanka. Shek Usaimin ya ce idan hannunka baya kaiwa bayanka, sai ka jiƙa tawul, sai ka sa a bayanka goggoga, ko matarka tana kusa sai ta zo ta cuccuɗa ma. In ba ka da mata kuma ka samu tawul ka jiƙa, ka jiƙa, yawwa, ka jiƙa, sai ka sa ka goggoga, ka goggoga, ka goggoga. Yace saboda kada ka bar lum'a a gadon baya. Wani da yadda ya kai ga kai hannunsa ba zai kai baya ba, amma zai iya jika wani abu ko yanki ko tawul sai ka goggoga a bayanka, kaga ka samu yaƙini cewa bayanka babu lum'a. Sannan ya ce akwai wasu loko loko masu hatsari a wajen wanka. Akwai hammata, akwai kwiɓin nan tsakanin ƙasan wajen cibiyar mutum, sannan akwai bayan gwiwoyi, can ƙasa kuma akwai faso, akwai kaushi, akwai tafin ƙafa, akwai cikin 'yan yatsun ƙafa, akwai tafin ƙafa, akwai dunduniya. Wani a dunduniyarsa akwai lum'a, akwai faso, wani kuma akwai kaushi. To waɗannan guraren sai mutum ya lura da su lokacin da yake wanka. Amma idan ka shiga ƙarƙashin shaya duk ka kau da waɗannan. Inda ka tsaya tsakiyar shaya ka kunna ta, shikenan ka gama wanka. Ko ka shiga ƙarƙashin indararo ya jiƙa ka, ko ka yi alkafara ka faɗa ruwa, to ina yake da lum'a? Mutumin da ya nutsu a cikin ruwa ya fito zai nemi lum'a? Ka gani? To wannan shine da aka aikace ta nuna mana wannan. وحدثني عن مالك أنه بلغه أن عائشة سئلت عن غسل المرأة فقالت: لتحفن على رأسها ثلاث حفنات من الماء ولتضغط رأسها بيديها. Wato mace ba ta da bambanci da namiji a wajen wanka sai wajen gashi, da yake wata gashin ta habba yake. Su Larabawa gashi yana cin abin da yake ƙara mace yawan sadaki, shi sa babu suke siyan na ƙarya su ƙara. Ko mutum in zai auri mace sai ya tura ‘yar uwarsa ta je ta ga tsawon gashin matar tukunna. Wani ma sai an auna masa shi mita nawa ne. Yanzu ne da tura suka zo za suke ta aske gashin, amma tsawon gashin yana ciki. Don haka in an tashi dole sai an faɗi cikin gashin da wajen gashin, da kuma ya kamata ta yi a wajen janaba, saboda gashin su yana da yawa, sai aka ce kawai ta zuzzuba ta ci cuɗa, ba sai ta takura ya shiga ba. Sai in ta zo wankan haida, tunda shi bai fi sau ɗaya ake a wata ba, to wannan shine za ta matsa sai ruwan ya shiga. Da haka zai ce litahfin. Me ma'anar litahfin? Tahfin shine ta kamfata da ƙasar alfa'i. Litahfin ala rasiha salasi hafanatin, salasi hafanatin, wato shine mil'u, ka ciko tafinta da ruwa, shine hafanat, ta ciko tafin hannunta da ruwa. Wal tadghath. Na'am, okay, na tsallake wani abu. Okay, wa haddathani an Malik an Ibn Shihab an Urwata bin Zubair an Aisha ummul mu'minin anna Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam kana yagtasilu min ina'in huwa al-faraqu Min aljanabati. Daga Ummu take cewa haƙiƙa manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yana wanka min ina'in, a cikin wani daro, wa huwa alfaraqu, ana kiransa faraqu, wato kamar wani babban mazubin ruwa ne haka, wani daro, kamar ka ce daro irin suke na akushi su suke yi, ba su da roba ba na ƙarfe, duk komai da itace ake yi. Da haka kangamu ma mun zo mun tarar da komai na itace. Na ga cokalin itace, na ga ludayin itace, na ga kwanan itace, na ga kuma abun wanka na itace. Akwai na ƙwarya kuma akwai na itace. Me ake kiransa? Akushi. Akwai ludayinsa da cokalinsa shi ma duk da itace ake yi. Shi da koshiya suke kiransa ko koshiya. Kaga ya fi daɗin dama fura saboda shi wannan yana karyewa, shi kwan ana dama fura da shi baya karyewa. To akwai kuma wanda ake babban masaki ne, shi ma kuma na zuba ruwa ne, shi ma kuma na itace ne. Ƙwarya ce da ta zo sai ta fi sauƙi, amma ƙwarya tana fashewa. Shi ko wannan girke shi ake yi, ƙatuwar bishiya ake samu sai a rarake ta, sai a yi wannan, sai a dinga zuba ruwa a cikinsa. Minal janabati, wato wannan tana nufin mazubin ruwan yana da girma. Wa dasani an Malikin an Nafi'in anna Abdullahi bin Umar kana idza iktasala minal janabati bada'a fa afraga ala yadihi al-yumna fa ghasalaha thumma ghasala farjahu thumma madmada wastanthara thumma ghasala wajahu wa nadaha fi aynayhi thumma ghasala yadahu al-yumna thumma yusra thumma ghasala ra'sahu thumma ightasala wa afada alayhi al-ma'a. Abdullahi dan Umar ya kasance idza iktasala min aljanabati, in zai wankan janaba, bada'a yakan fara, fa afraga sai ya kwarara, ala yadihi yumna, akan hannunsa na dama, fa gasalaha sai ya fara wanke hannun dama, thumma gasala farjahu, sannan ya wanke gabansa, thumma madmada, sannan ya kurkura baki, wastanthara, ya shaƙa ruwa ya face, thumma gasala wajahu, sannan ya wanke fuskarsa, wa nadaha fi ainihi, shi sai ya buɗe idansa ma ya ɗiga ruwa. Shi yasa Ibn Abdul Bar ya ce wannan mazhaba ba mai yin ta sai Abdullahi dan Umar, kuma kai ma kaka yi. Shi yasa a ƙarshen rayuwa duk abin da ya samu matsalar ido, shi sai wai yana ga a cikin ido ma za a iya samun lam'a. So da haka sai haka da idonsa ya kamar yadda muke ɗiga maganin ciwon ido, haka yake ya ɗiga ruwa. Suka ce wannan fatawa ta saka kai aiki da ita, amma ya zafafa a nan. Thumma ghassala yadahu al-yumna, sannan ya wanke hannun dama, thumma yusra, sannan ya wanke nagu, thumma gasala ra'sahu, sannan ya wanke kansa, thumma igtasala, sannan ya karasa wankan, wa afada alaihi alma'a, ya kwarara ruwa a jikinsa. Wa haddathani an Malikin annahu balaga anna Aisha su'ilat, an tambayina na Aisha an gusilal mar'ati min aljanabati, game da hukuncin mace in za ta yi wankan janaba. Faqala litahfin, ta kamfata, thalasa hafanatin min alma'i, ta kamfato ruwa kamfata uku, ala ra'asiha, ta zuba a kanta, wal tadghath, sannan ta girgiza. Dax shine ka girgiza abu, ta girgiza kanta, biyadaiha, da hannayenta biyu, har ruwa ya shiga ciki. To kun ga anan ma abu uku ne muhimmai. Na farko shine yadda Nana Aisha ta wasafa mana yadda Annabi sallallahu alaihi wasallam yake wanka. Sannan na biyu, yadda Urwatu bin Zubair ya rawaita daga Aisha ta gaya mana irin kwanan ko mazubi ko masakin da Annabi sallallahu alaihi wasallam yake wanka da shi. Sannan sai kuma Abdullahi dan Umar shi ma na fi iya gaya mana yadda yake yin wanka. Sannan kuma sai aka tambayi Nana Aisha ta faɗi yadda ake kwarara ruwa a kaso uku idan mace ce, domin gashin kanta ya ruwa ya samu ya shiga daidai gwargwado, ba sai ta kwance kitso ba, ba kuma sai ta wahalar da kanta sosai ba. To Allah ya ba mu dacewa.
Ba da lada.
Sunnatihi ila middin. Bayan haka yan uwa, assalamu alaikum wa rahmatullah. Barkamu da saduwa a wannan yammaci na 20 ga watan Ramadan, shekara ta 1427 bayan hijiran Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam daga Makka zuwa Madina, wanda kuma shine yammaci na 12 ga watan 10 shekara ta 2006 miladiya. A yammacin jiya, idan ba a manta ba, mun tsane a ƙarshen aya ta 99 cikin wannan sura mai albarka, Suratul Tauba. Yau za mu tashi kan aya ta 100 daidai.
Akwai tambayoyi kamar haka. Mai tambaya na farko ya ce, a kwanakin baya ka kai ziyara jamhuriyar Nijar, wanda kuma ka ba da ansa dangane da wankan janaba wadda ta ɗaure wa mutane kai. Abin da ya ɗaure kai ɗin, ka yi bayani akan halaccin wankan janaba wanda babu alwala a ciki. Haka ne, wankan janaba yana da siffa guda biyu. Akwai siffa da ake cewa sifatul ijza, ta wadatar. Akwai kuma sifa da ake kira sifatu kamal, siffa ta kamala. Wankan janaba a siffarsa ta kamala shine idan ka zo za ka yi wanka ɗin ko za ki yi wanka, ga ruwan a gabanka. Farkon abin da za ka fara yi, za ka karkato bakin mazubin ruwan ka wanke hannunka so uku. Sannan sai ka tsoma hannu a cikin ruwan, sai ka ɗebo, sai ka wanke gabanka. A daidai lokacin da za ka wanke gabanka, a lokacin za ka ƙulla niyya ta wankan janaba wanda yake wajibi ne, wanda yake farilla ne, wanda yake dole ne. Idan ka wanke gabanka, ma'ana ka yi tsarki kenan, to daga nan kuma wato sai ka yi alwala irin yadda kake yin alwala ta sallah. Ba wani bambanci da kowace alwala ta sallah. Abinda duk kake a alwala za ka yi, sai abu ɗaya na ƙarshe shine wanke ƙafafu sau uku. To wannan sai ka ƙyale shi, ba za ka yi shi ba. To daga nan gurin sai ka ɗebi ruwa a cikin tafin hannunka ɗaya, sai ka zuba a kanka. Ko da yake kafin haka ya kamata ka tsoma yatsunka guda, hannunka guda biyu a cikin ruwan da kake wanka da shi, ba tare da ka ɗebi ruwa ba ka fito da shi, sai ka mummurza kanka, saboda kowane gashi da ya buɗe lokacin da mani ke ƙoƙarin fita daga jikinka ya koma yadda yake. Dan gashin ɗan adam yakan bubbuɗe, musamman gasunsa na ka, gashinka idan ka zuba ruwa a haka na iya haifar maka da ciwon kai ko wani abun na daban. To bayan ka mummurza kanka, to shine sai ka kamfaci ruwa cikin tafin hannu, sai ka zuba a kanka, ka tabbatar ya game ko ina a kanka. Ɗaya kenan. Ka sake kamfata na biyu, ka tabbatar ya game ko ina a kanka. Sannan kuma ka sake kamfata na uku, ka tabbatar ya game ko ina a kanka. To idan kai wannan shine sai ka ɗebi ruwa ɗin kuma ka game dukkan jikinka da shi, kana mai farawa da ɓangaren ka na dama kafin ɓangaren ka na hagu, tsagen jikinka na dama kafin tsagen jikinka na hagu, ka tabbatar ruwa ya taɓa ko ina. To idan ka yi wannan ne ka kammala, abu na ƙarshe shine sai ka wanke ƙafar dama, ka kuma wanke ƙafar hagu, cikon alwalar da ka riga ka faro. To wannan ita ce siffa ta kamala a wankan janaba. In wankan janaba ne haka ake yi, in wankan haila ne haka za a yi, in ma wanka ne na biki, jinin biki ya ɗauke, haka mace za ta yi. Bambancin su kawai shine niyya, niyya ce take bambanta su. In za ka yi wankan juma'a ma haka za ka yi, in za ka yi wankan idi ma haka za ka yi, bambancin shine niyya. To wannan ita ce siffa ta kamala. Kun ga idan kun lura da wannan siffa, wato tsarki, wato mutum ya wanke gabansa ko al'aurarsa kenan, wanda a lokacin zai kulla niyya. Daga nan gurin sai alwala, cikakkiyar alwala. Daga nan gurin sai wanke kai sau uku, kuma ruwan da mutum zai ɗiba kar ya wuce cikin tafin hannu ɗaya. Daga nan gurin sai game jikinsa da dukkan ruwa, daga nan sai wanke kafafu. Idan ka ɗauka sai ga ababai guda huɗu ne ake yi a cikinsa. Kar ka manta da niyya, niyya kuma mahallinta a zuciya ne. Innamal a'malu binniyat wa innamal likulli imrin ma nawa. Amma idan mutum zai yi siffa ta al-ijza wadda ta wadatar, wadda ba sai kayi alwala a ciki ba, kana zuwa kayan niyyar yin wanka din, kana kulla niyya a cikin zuciyarka, kawai sai ka ɗebi ruwan ka watsa a jikinka ya game ko ina. In ma wani kududdufi ne ko gulbi ko rami a gabanka ko swimming pool ɗin nan da ke wurare, sai ka yi tsallaka fada a ciki, ka kulla niyya. Da ka fito, abin da za ka yi shine abu guda biyu. Na farko, ka ɗebi ruwa ka kurkure bakinka, sannan kuma sai ka ɗebi wanda za ka shaƙa ka fyace na hancinka, shikenan ka kammala wanka. Kuma ya halatta ka yi sallah da wannan wankan. Hadisi cikin Sahih Muslim ya nuna haka. Ina jin babu wata wahala a cikin wannan. Sai dai wanda ya wanka na farko ya fi ka kamala, saboda ya bi ka'idojin duk yadda suke, don haka yana da kamala, wankansa ya fi cika, ya fi ka lada. Wanda ya nabi kuma ya yi, kuma in ya yi sallah da shi kuma ya yi. Dan kasancewa ba a yi alwala ba, wannan ka'ida ce ta malamai cewa ƙaramin kari idan sun haɗu da babban kari, to da ka kawar da babban kari, ƙaramin ma ya tafi.
Amma ba lallai ba ne dan ka kawar da ƙaramin kari ya kasance babban kari ya shiga ciki. Ma'ana alhadasul asghar ya talasha fil hadathil akbar. Shi ƙaramin kari wato shine bawali, bayan gida, mazi da sauransu, yana narkewa ne a cikin janaba. Lokacin da ka wanke janaba, ka wanke su gaba ɗaya. Ina fata an fahimta. Wannan shine abin da na faɗa a wancan lokaci, sannan kuma shine na sake maimaitawa a yanzu. Kila sai dai ko bayanin na yanzu ya kasance ya fi na da fitowa. Mai tambaya ta gaba yana cewa raka'atan alfajr idan mutum bai same ta ba, yaya zai yi? Ya zo ya samu a masallaci har an shiga sallah. Idan an da ka zo ka samu an shiga sallah ta asubahi, kai tsaye zaka yi niyya ka shiga cikin sallar asubahi, tunda manzo Allah ya ce idza uqimatis salatu fala salata illa al-maktuba. Idan an riga an tsayar da sallah ta farilla, to ba wata sallah ta nafila da zaka yi. Idan ka shiga kammala sallar asubahi da kai, to ya halatta ka tashi a nan take ka yi raka'atan alfajr ɗinka. Manzo Allah ya ga wani mutum bayan an kammala sallar asubahi a masallacinsa ya tashi ya yi sallar nafila raka'a biyu, sai ya tambaye shi me kai, sai ce raka'atan alfajr ce ta kuɓuce mun, ban yi ba, na zo an fara sallah, yanzu da aka kammala shi ne sai na yi ta. Sai manzo Allah ya tabbatar da shi, bai ce yayi kuskure ba. Dan haka hadisin da ke nuna karhancin yin sallah ta nafila bayan sallar asubahi har sai gari ya waye bai shafi wannan ba wanda raka'atan alfajr ta kubuce masa. Wancan hadisi ne am, wannan kuma khas. La ta'aruda bainal am wal khas. Mai tambaya ta gaba ya ce shin ya halatta mutum ya sayo mashin naira 60,000 sai ya baka ka rinka yin acaɓa da shi da yarjejeniyar cewa kullum zaka bashi 500 har tsawon wata 7, in aka yi wata 7 mashin ɗin ya zama naka? Bai halatta ba. Wannan riba ce, riba ce. Don menene dalilin? Kun gina abu akan abin da yake babu tabbas, cewa ga mashin ɗin kullum ka kawo 500, in aka yi wata 7 ya zama naka. Yau yau ina da lafiya, gobe ba da lafiya. Ranan da na yi aiki zan iya samun 500, zan iya samun ma sama da 500. Wata rana kuma a iya waye gari gashi na yi aikin kuma ban samu 500, bai samu 500 ɗin ba. Wata rana a iya kwana 3 ban ma yi aikin ba fita ba, kuma dole sai na nemo 500 a ko ina take na bashi. Wannan tsabagen jari hujjanci ne, mazhabi ne na capitalism wanda babu tausayi da rahama a cikinsa. Don haka haramun ne, haramun ne, haramun ne. Ya kamata ku gane wannan. Don ƙarshe abin da zai faru, mashin ɗin nan na naira 60,000 ya tashi a naira 105,000. Idan kai lissafin wannan wata 7 haka zai zama. A madadin gashi kuɗinsa yanzu wannan daidai yake da a ce yanzu ga mashin in kana da naira 60,000 kawo, amma idan bashi ne daga nan zuwa wata 7 to ya zama 105,000. Bai a tanifi baya a kenan. Bayan hadarin da mutum zai shiga ciki na babu hutu wajen sai ya haɗa waɗannan kuɗaɗen. Da haka duk masu yin wannan kasu ɗauka cewa suna kasuwancin da ya halatta, bai halatta ba ko miskala zarratin. Wanda ya gina da bisa ga rashin sani, muna fatan Allah ya yafe masa, amma daga lokacin da mutum ya ji dole ya gyara. Kun ga yanzu wannan zalunci shine ake a matsayin ɗaiɗaikun mutane, kuma shi ake a gwamnatoci. Waɗansu daga cikin jami'an gwamnati sukan haɗa kai da kamfanoni sai su karɓo wa mutane mashina a baiwa ma'aikata bashi na dole, ko kayi niyya ko baka yi niyya ba. Mashin ɗin su kila ya tashi akan naira 40,000 40,000 a wajensu, amma kuma a baka kai ma'aikaci za a riƙa cirewa a albashinka, zai tashi akan naira 100,000 ko naira 100,000 da wani abu. To daidai yake da wancan, haramun ne, haramun ne, haramun ne. Idan gwamnatoci suna so su ji tausayin al'umma, idan suka sayo shi naira 40,000 da wahalarsu da dako da aka kawo shi har ya zo ofishin karamar hukuma ko sakatariya ta jiha ko gidan gwamnati, to duk wannan a kaddara sun sa 5,000 a kai. To shikenan sai su baiwa bayan Allah cewa za ku biya 45,000, kuma za a riƙa cirewa a cikin albashinka, ka riƙa biya da kaɗan kaɗan. To kaga wannan babu laifi, ina fata an fahimta. Amma abin da suke na wahalar da bayan Allah ai babu tausayi a ciki. Gwamnati ta sai abu 40,000 kuma ta sayar maka 100,000, ma'ana ta ninka ta sake ɗora wani abu a kai, kuma a riƙa cirewa albashinka. To galibi sukan haɗa kai ne su waɗansu daga cikin ɓata garin ma'aikatan gwamnati ko masu faɗa a cikin gwamnati ko masu mulkin, su haɗa kai da kamfanoni dan can za su yi kashi muraba. Dai idan kamfani ya kawo mashin ɗin, shi kansa a naira 40,000 ɗin ya ci riba, ko in ya sayar 50,000 ko ya sayar 60,000 ya ci riba.
Amma yanzu za a sai mashin ɗinsa kowane ɗaya akan naira 70,000, 30 30 ɗin ta wannan shi jami'in gwamnatin ce da ya shiga tsakiya. Shi yasa ku ma'aikata ba a baku zaɓi, kawai ana baku bashin ne kan ko kun yadda ko ba ku yadda ba. Kaga tsabar zalunci kenan da ta'addanci. Dan meye dalilin da za a matsa min sai na karɓi bashi? In nace ba na so fa? To waɗannan haka ake a galibin waɗansu ƙananan hukumomi da waɗansu jihohi, da haka ya kamata a gyara. Wani ne ya haɗa magani na ɓeraye saboda ɓeraye sun dame shi, sai samo wani bom da ake cewa bom ɗin ɓera, wanda ake sa a cikin abinci sai ɓeraye su ci su mutu. Bisa ga tsautsayi sai ya ajiye a wani wuri, sai wani yaro ya ɗauka ya ci ya mutu. Me hukuncinsa? Hukuncinsa ya yi kisa bisa ga kure ba da niyya ba. To idan ka kashe musulmi wanda yake cikin gari na musulmi bisa ga kure ba da niyya ba, abu biyu ne a kanka. Abu na farko addiyatu, wato diya. Diyarsa kuma bisa ga zancen da shi ya fi ƙarfi cikin zantukan malamai, wato raƙuma 100 ko abin da yake daidai da raƙuma 100 ta fuskar daraja, value ɗinsa ya kai raƙuma 100. To raƙumi 100 miliyan nawa kenan? To waɗansu malamai kuma sukan yi kiyasin sa da azhab wal fidda. A kiyasin bana dai da aka yi, kusan diyar mutum musulmi wajen miliyan 8 sai da doriya. Idan ka kashe mutum musulmi bisa ga kure ba da niyya ba, ka sheko mota ka kaɗe shi ya mutu ba da niyya ba, baka yi niyyar kashe shi ba, to wannan miliyan 8 za ka biya diya in za a karɓi diya a wajenka. Inda a ce za a riga karɓar diya a ƙasar mu ta wannan kisa da ake yi, da direbobi sun rage ganganci, da kuma sun rinka canja taya akan kari. Amma galibi haɗurran da ake ko a cikin gari ko akan tituna, taya ce ta suɗe ta suɗe, sannan kuma ga overload. Direba ya ɗauki mutum biyar a baya, ya ɗauki mutum uku a gaba, har da shi na huɗu, sai ya ce daga kafar ka sannan ya canza giya. Sannan kuma ga taya ta saɗe, kuma ya rinka yana ɗaukan waɗannan fasinjan ya karɓi kuɗin su, kallon agogo yake yi cewa yaushe wannan kuɗin za su zama halal dan yayi maza ya sake ɗauko kuɗin su. Da haka sai ya riƙa gudu sama da kima, motar ta zanto ta fita daga control ɗinsa, ta fita daga ƙarƙashin gudanarwarsa, saboda fashewar taya, saboda waɗansu ababai, sai ga mutane sun mutu. To wannan da sai a karɓi diya, in ya kashe mutum huɗu a karɓi miliyan 8 8 har su huɗu. Da kuma ita diya yadda take, mutum da ya yi kisan ba shi kaɗai zai biya ba, shi da waɗanda ake kira al'aqila. Al'aqila bisa ga zance da ya fi ƙarfi su ne aqriba'uhu almuta'assibuna lahu, danginsa ta ɓangaren uba su ne al'aqila, kamar yayyansa da ƙanne maza duk suna cikin aƙila, ƙannan mahaifinsa maza suna cikin aƙila, ‘ya'yan ƙannan mahaifi suna ciki, yayyan mahaifinsa maza suna ciki, ‘ya'yan ƙannan wan mahaifi maza duk suna ciki, kakansa namiji in yana nan duk suna ciki. Waɗannan su ne aƙila. Tare da shi za su haɗu a har haɗa kuɗin, ko da shi yana da kuɗin da zai biya, duka zai za su haɗu a har haɗa don a biya diya. To hikimar wannan shine, kaga in kun san an caje ku wannan, gobe za ku ƙyale ya tukin ganganci? Ba za ku ƙyale shi ba. Kaga wannan fa darajar rai na musulmi kenan a wajen addinin musulunci. Amma mun riga mun saba, sai mutum ya tukin ganganci ya kaɗe mutane, sai a ce Allah ne ya kaddara, sai a ƙyale shi. Wannan tawakkalin ƙasar mu, tawakkalin mutanen mu, idan ka karɓi diya sai a kamar ka sayar da uwanka ne. Wannan kuma jahilci ne. Ita diya din dan ta tsare mutunci, ko da akwai kuskure a ciki, to amma akwai wani kuskuren da mutum ya yi wani abu. Da haka dai mutum zai biya diya, daga nan gurin kuma sai ya kafara. Diya idan dangin wanda ka kashe suka ce sun yafe shi kenan, ta faɗa kanka, sai kafara. Kafara ko mutum zai yantar da baiwa mummuna. Idan baya da halin yantar da baiwa mummuna, to sai ya azumi na wata 2 a jere ba tare da ya sha ruwa ba har sai ya karasa. Wannan shine hukuncin wanda ya kisa bisa ga kure. Kaman ka harba kibiya dan harbar tsuntsu sai ta je ta kashe wani a gona ya faɗi ya mutu, wannan kayi kisa bisa ga kure. Kamar ka ɗauki bulala wadda ba ta kisa sai ka daki wani da ita sai kuma ya faɗi ya mutu, duk wannan kaga ba ta kisa, amma ka kashe shi ba da niyya ba, ko wani abu makamancin haka. Cikin siffofin da malamai suke bayarwa, akwai siffofin da an yi ittifaki, akwai kuma siffofin da akwai saɓani a ciki.
Tambaya ta gaba mai ita yake cewa sahabban manzon Allah sun mutu a fagen jihadi, suna mushahidun. Ban taɓa ganin wannan kalmar ba a duniya da wannan ma'anar. Suna shuhada'u da zaka ce, ba mushahiduna ba. Mushahiduna ba yan kallo. Shin mu yaya za mu yi mu ma mu je mu yi jihadi mu mutu mu zama shahidai? Gashi muna ganin irin abubuwan da ake wa 'yan uwanmu musulmi a Palestine, Afghanistan, Lebanon da sauran wurare. Maganar cewa sahabban annabi sun mutu gaba ɗaya sun yi shahada, wannan ba gaskiya ba ne. Allah ma bai shar'anta jihadi ba don ku mutu ku duka. Shi yasa ma annabi da ya je fagen Badar bai roƙi mutuwa ba, ya roƙi nasara ne. Kaga yana daga cikin ababen da idan mutum bai a hankali ba sai ya faɗa cikin kuskure bai sani ba. Shahada tana da falala ko shakka babu, kuma ana so ka sa ran ka same ta, amma ba a roƙon cewa ya jama'a, ya Allah, ya Allah ka sa mu duka mu yi shahada. Abin nufi in muka mutu mun duka, to kuma duniya ta zama ta kafirci tsantsa. Shi kuma Allah ya shar'anta addinin dan saboda yayi rinjaye akan sauran addinai. Huwa allazi arsala rasulahu bil huda wa dinil haqqi liyuzhirahu ala ad-din kullihi walau kariha al-mushrikun. Shi yasa Ubangiji subhanahu wa ta'ala bai kaddara sahabbai ya zanto gaba ɗaya shahada suka yi ba. Aslan ma tsakanin waɗanda suka mutu a wajen yaƙi da waɗanda suka mutu a gida, su waɗanda suka mutu a gida ba tare da sun ba a fagen yaƙi ba sun ninninka waɗanda suka mutu a wajen yaƙi ninkin ba ninki. Shahidai adadin su kaɗan ne an kwatanta da waɗanda su kuma ba a shahada suka mutu ba. Ina fata an fahimta. Shi yasa Ubangiji ta ke zaburarwa kan ayyaki, in yamsaskum qarhum faqad masal qauma qarhum mislu wa tilkal ayyamu nudawiluha bainan nas wa liya'lam Allahu alladhina amanu wa yattakhidha minkum shuhada. Dan Allah ya bayyana da mummunai na asali, shi yasa aka shar'anta jihadi, kuma domin Allah ya riki wasunku a matsayin shahidai. Min kaga tabaidiyya ce. Wa yattakhidha minkum shuhada wallahu la yuhibbu zalimin wa liyumahhisa Allahu alladhina amanu wa yamhaq al-kafirin. Dan Ubangiji ya tace imanin mummunai a ga mummunai na gari, sannan a kaskantar da kafirai. Suwa za su kaskantar da su? Ko mummunai da kuke da ran. To idan kun shahada ku duka fa. Da Khalid bin Walid duk irin rumtsi da ya shiga, Allah bai kaddara masa shahada ba. Shi kansa yake jin takaici yayi mutuwar gida. Yace ba wani gumurzu, ba wani rumtsi, ba wata gwagwarmaya, babu wani kwazazzabo, babu wani wuri da za a yi wa maza ƙofar rago dan a karsu face sai da na shiga na fita. Allah bai kaddara min in shahada ba. Wa ha ana za a mutu kama ya mutu ba'ir, gashi zan mutu a gida irin yadda raƙumi ke mutuwa a garke. La namat a'yunul jubana, ya ce kai matsorata, Allah hana idanunku bacci. Ma'ana yana nufin cewa in tsoro kana yi ne dan kar ka mutu, to ai ita kanta shiga a haka kuma ba ta jawo mutuwa. Ina fata an fahimta. Waɗansu suke cewa ai guduwa ba ta maganin mutuwa. Abin da ke maganin mutuwa shine tarar mutuwa gadan gadan, shine ke maganin mutuwa. Amma dan ka gudu wato baka abin nan ba. Shine suke cewa laysan nukusu alal adbari makrumatan innal makarima iqdamun alal asali. Wato ka gudu ka ja baya, wannan ba shine karamci ba, ba shine mutum ba. Abin da yake karamci, kaga an dana tarko ka bi ta kai ka wuce dan ka je ka samu maza a yi gumurzu, wannan shine karamci. Dan haka dai ba dukansu suka yi shahada ba. Shahada ko shakka babu falala ce, daraja ce, amma kuma Ubangiji ta'ala ya karrama waɗansu da ita, waɗansu kuma bai karrama su da ita ba. Ko da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam bai mutu a fagen yaƙi ba, ba a fagen yaƙi ba. Haka Abubakar Siddiq da Umar da Uthman da Ali duk ba a fagen yaƙi suka mutu ba. Kuma kaga su ne mafifita cikin wannan al'umma. Dan haka dai ina so in ce dai fahimtar nan taka ta cewa sun yi shahada sun mutu ba haka ba ne, ma'ana wasun su ne suka yi shahada suka mutu. Ya rage na yaya za a yi mu yi jihadi mu ma mu mutu a wajen yaƙi. Ca za ka yaya za a yi mu yi jihadi dan mu ci nasara waɗansu mu kuma su yi shahada. To wannan shine ake buƙata. To jihadi yana bukatan tanadi, wa iddu lahum mastata'tum min quwwa. Shi kuma isti'dad tanadi iri biyu ne, akwai al-istidadul maddi, akwai al-istidad ar-ruhi. Akwai kimtsi da shirin zuci, akwai kimtsi da shiri na fili. Shirin zuci wato shine gyara aqida, gyara imani, babu shirka, babu bid'a, sannan ba girman kai, babu hasada, ba ganin kyashi, ba ninkufarci a cikin zuciyarka game da wani mummuni.
To wannan aqida ta yi kyau kenan. Kad aflaha man zakkaha wa kad khaba man dassaha. Zuciya ta gyaru, an samu aqida, sai kuma a gyara gabbai ta hanyar ibada, a gyara halaye da akhlaq, sannan kuma sai a yi tanadi na ganin ido. Shine akwai cikakken training, akwai cikakken tanadi, akwai kimtsi, akwai shiri, akwai shugaba wanda zai jagorance ku ƙarƙashin littafin Allah da sunnar Manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, wanda yake da umarni da hani a hannunsa. To ta hanyar haka ake yin jihadi. In ba haka ba, da abubuwan da ake galibi yanzu ba jihadi ba ne, faɗa ne. Yanzu idan arna suka tsokane ku, suka zo za su rusa masallacin ku, dole ku tsaya ku kare. Za su rushe makarantar islamiyya, dole ku kare. Amma a wannan lokacin ba jihadi ba ne, faɗa ne. Baya daidai da jihadi na musulunci, dan shi dole sai da shugaba wanda aka yi wa mubaya'a da sauransu, dole akwai ka'idoji nashi. Wannan kuma faɗa ne, shi kuma faɗa ba a ce maka haramun ba ne ba, dan an halatta ma ko dukiyar ka kare, ballanta na masallacin ka. Ko manzo Allah ce man qutila duna malihi fa huwa shahid, wa man qutila duna dinihi fa huwa shahid, wa man qutila duna irdihi fa huwa shahid, wa man qutila duna nafsihi fa huwa shahid. Duk wanda aka kashe yana ƙoƙarin ya kare kansa yayi shahada. Duk wanda aka kashe yana ƙoƙarin tsara dukiyarsa yayi shahada. Duk wanda aka kashe yana ƙoƙarin kare mutuncinsa. Kamar waɗansu zo za su yi wa matarka fyaɗe, sirefin ɗinta, matarka ko ƴarka ko wata wadda kake da ta cewa a kanta, ka tsaya ka kare ta har ka mutu akan wannan, kayi shahada. Amma nan ba ta daidai da shahada ta mutuwa a filin yaƙi. Dan shahadar mutuwa a filin yaƙi ba za a yi maka sallah ba, ba za a yi maka likafani ba, haka za a binne ka da jinin da ke jikinka, ko wankewa ba za a yi ba. Za ka tashi ranar tashin kiyama, al-launu launu dami war rihu rihul misk, launin launi na jini amma yana kanshin turare. To amma wannan shahada irin wannan ta gida, za a yi maka wanka, za a yi maka likkafani, za a yi maka sallah, amma sunan ka kai dai kai shahada, an baka hukunci na shahada, kaga bata kai martaba ta shahada ta mutuwa a wajen yaki ba. To wanda baya gane irin waɗannan hadisan sai ya cakuɗa wancan da wancan, da ya ji an faɗi kalmar shahada sai ya ɗauka to kaza ne, ko kuma da an ce wancan abun ba jihadi ba ne sai ya ɗauka kenan yanzu ya halatta kenan in ƙyale a rusawan masallaci, a rusawan makarantar islamiyya, a ci mutuncin matata, a zo a kona dukiyata. Bai halatta ba kai wannan a matsayinka na musulmi. Dole a matsayinku na yan unguwa ɗaya, yan gari ɗaya, ku kare wannan a daidai iyakacin nan da matsalar ta tashi sai ku naɗa wani shugaba dan a tafi da abin cikin tsari har ku ci nasara. Amma baya daidai da jihadi wanda dai jihadi ake raɗa masa suna. Yanzu kun yi ne dan kwatar kai, kwatar kai kuma addini ne. Ina jin muna fahimta waɗannan matsalolin. Shin Annabi Shu'aibu ya yi zamani da Annabi Musa har Annabi Musa ya auri yarsa? Abin da yake kawo wannan shine abin da ke cikin suratul Qasas na cewa Annabi Musa alaihi salam lokacin da yayi kisan kai a Misra ba da niyya ba, to an ba shi labarin mutane na yan garin suna shirin kashe shi, kuma sai ya gudu. Fa kharaja minha khaifan yataraqqab, qala rabbi najjini min alqawmi adh-dhalimin. Daga nan da ya fita daga Misra sai ya tafi birnin Madina. Walamma tawajjaha tilqa'a Madyana qala asa rabbi an yahdiyani sawa as-sabil. Walamma warada ma'a Madyana, kalmar Madyana da ta maimaitu sai waɗansu suka ɗauka to wannan mutumin da Annabi Musa ya gamu da shi a Madyana, wanda yake da 'yan mata guda biyu da Annabi Musa ya taimaka musu wajen shayar da dabbobin su ruwa, har ƙarshe kuma aka aura ɗaya daga cikin su ga Annabi Musa. Sadakin shine yayi aiki na shekara 8 zuwa 10, noman shekara 8 shine sadakin. Inni uridu an unki haka ihda ibnatayya hataini ala an ta'jurani thamaniya hijaj fa in atmamta ashran fa min indik wa ma uridu an ashqa alayk. Kaji ko shekara 10 ya ce amma bana so in wahalar da kai, wato ya masa alfarma ne, noman shekara 10 shine sadakin, amma kuma bana so in wahalar da kai, haka ya ce da shi. To wannan Madaina da aka kawo sai waɗansu suka ɗauka cewa to Annabi Shu'aibu ne. Ita ko suratul Qasas kwata kwata bata bayyana sunan mutumin ba a cikin ayoyin. Walamma warada ma a Madina wajada alaihi ummatan minan nas yasqun wa wajada min dunihim imra'atayn tazudani qala ma khatubukuma qala la nasqi hatta yusdira ar-ri'a wa abuna shaykhun kabir. Ba ce ba abuna Shu'aib alaihi salam, a wa abuna shaykhun kabir, mahaifin mu wani tsoho ne ya manyanta, ba zai iya zuwa ya ja ruwa ya shayar da dabbobi, dan haka ya turo mu a madadinsa. Fasaqalahuma thumma tawalla ila dhilli faqala rabbi inni lima anzalta ilayya min khairin faqir. Faja'athu ihdahuma tamshi ala istihya qalat inna abi yad'uka, bata ce ba inna Shu'aiban yad'uka, inna abi yad'uka liyajziyaka ajra ma saqaita lana. Falamma ja'ahu wa qassa alayhi alqasas qala la takhaf najawta min alqawmi adh-dhalimin.
Qalat ihdahuma ya abati ista'jir inna khayra man ista'jarta al-qawiyyu al-amin. Qala inni uridu an unkihaka ihda ibnatayya hataini ala an ta'jurani thamaniya hijaj fa in atmamta 'ashran famin 'indik wa ma uridu an ashqa alayk satajiduni insha Allah min as-salihin. Qala dhalika bayni wa baynak ayyama al-ajalayn qadaytu fala udwana alay wallahu ala ma naqulu wakil. Kisar ta kare a nan, kisar ta kare. Ina sunan Annabi Shu'aibu a nan? To tunda babu a nan da aka ce Shu'aibu ne, sai ka nemo hadisi, kuma babu hadisin da ya ce Annabi Shu'aibu ne, wani mutum ne dai dattijo. Da haka duk wanda ya ce Annabi Shu'aibu ne baya da aya ko hadisi akai, sai dai kissa. Ita ko kissa dora ta ake akan sikeli na karɓa ko rashin karɓa. In ta inganta a karɓa, in kowa ba karɓa ya bace ba, Isra'iliyat ne. Dan me zaka zo ka gina Dala da Goron Dutse akan Isra'iliyat? Ba zai yi ba. Dan me zaka gina Dutsen Goza ka dora shi akan Isra'iliyat? Ba zai zauna akai ba. Ma'ana dole sai ka samu tabbatuwar abu kenan. Ina fatan jama'a sun fahimci wannan. Da yawa daga cikin yan uwa waɗanda suke tafsiri, tunda sun saba da kisar ko sun sha faɗa mutane, idan suka ji an rushe su kuma sai su fito suna ƙoƙarin karewa. Na sha jin waɗansu daga cikin yan uwa, waɗansu daga cikin su har suna cewa su ma Ahlus sunna ne, amma suna karewa cewa ya za a ce ba Annabi Shu'aibu ba ne ba. A to kawo hujjar kamar da ta nuna Annabi Shu'aibu ne. Mu mun jawo ayoyin yanzu, kowa ya ji su raɗan da baki da wasali, ba Annabi Shu'aibu ba ne ba. Kai kuma kawo ayar da ta nuna Annabi Shu'aibu ne. Sannan idan ka duba kissoshin annabawa, ga wanda yake lura da kissoshin annaba da aka kawo a jere, an kawo cikin Suratul Araf, an kawo cikin Suratul Shu'ara, an kawo a cikin Suratu Al-Mu'minun, qad aflaha al-mu'minun. Ina nufin a wannan lissafin za ga ana fara ambatan Annabi Nuhu, sannan a ambaci Annabi Hudu, sannan a ambaci Annabi Salihu, sannan a ambaci Annabi Lut, sannan a ambaci Annabi Shu'aib. Sai an kare sannan sai a kawo Annabi Musa, wanda ke nuna zamaninsa daban-daban. Dan Annabi Nuhu ba su yi zamani da Annabi Hudu ba, Salihu bai yi zamani da Hudu ba, Annabi Lutu bai zamani da Annabi Salihu ba, Annabi Lutu kuma bai zamani da Annabi Shu'aibu ba, da haka Annabi Shu'aibu kuma bai zamani da Annabi Musa ba. Ma'ana duba cikin Suratul Araf misali, wa laqad arsalna Nuhan ila qaumihi fa qala ya qaumi ibudullaha ma lakum min ilahin ghayruhu inni akhafu alaykum azab yawmin azim. An kare. Wa ila Adin aqahum Huda qala ya qaumi ibudullaha ma lakum min ilahin ghayruhu. An kare. Wa ila Thamud aqahum Saliha qala ya qaumi ibudullaha ma lakum min ilahin ghayruhu. An kare. Wa Lutan iz qala liqaumihi atatuna al-fahishata ma sabaqakum biha min ahadin min al-alamin innakum latatuna ar-rijala shahwatan min duni an-nisa bal antum qaumun musrifun. An kare. Wa ila Madyan akahum Shu'aiba. Aka kare kisar Annabi Shu'aibu, fa akhadhatuhum ar-rajfatu fa asbahu fi darihim jathimin wa tawalla anhum wa qala ya qaumi laqad ablagtukum risalati rabbi wa nasatu lakum fa kayfa asa ala qaumin kafirin wa ma arsalna fi qaryatin min nabiyyin illa akhadna ahlaha bil ba'sa'i wad darra. Da an gama wannan, can da aka je gaba aka ce tilkal qura naqussu alayka min anba'iha. Sun kare ku, wa laqad ja'atuhum rusuluhum bil bayyinati fama kanu liyu'minu, har zuwa ƙarshe sai aka ce thumma arsalna Musa, sannan aka turo Musa bayan shi abin ya wuce. To ya zaka ce shine? Idan ka duba kad aflahal mu'minun ba haka aka yi, da aka kawo da aka kare aka ce thumma arsalna rusulana tatra kullama jaa ummatan rasuluha kazzabu fa atba'na ba'dahum ba'dha faj'alnahum ahadith fa budan liqaumin la yu'minun. Sai aka ce thumma arsalna Musa wa akahu Haruna, bayan shuɗewar Shu'aibu da waye. To ya kai ka gano cewa kai Annabi Shu'aibu ne? Wa ya faɗa maka? Ku yi haƙuri in na kausa harshe, dan bai kamata ba kawai idan baka san abu ba ka zo ka kare shi, ko kuma idan wato ka faɗi kuskure kuma Allah ya sa wani ya faɗa maka daidai kuma ka ji ƙyashin, dan me za ka karɓi wannan gyaran naka? Dan me? Duk abin da ya kawo wannan shine wato shige gida ake wa Alƙur'ani. Ba inda aka rena Qur'ani irin ƙasar mu. Kowa da azumi tafsiri yake, da mai dala'ilu da mai ishiriniya, da wanda ya karatu da wanda bai karatu ba, da wanda ya haddace da wanda ya je wala daina bai haddace ba. Irin koran Alkur'anin nan yayi izubi ya kasa. Kowa in dai azumi sai ya kafa majalisi na tafsiri, wa kuma Qur'ani zai shi. Qur'ani kuma kafin ka shiga cikin tafsiri yana buƙatar kana da ido a waɗansu ilimomi da dama, ulumin lugha, ilimomi na lugha kamar nahau da sarf da balaga da adab, alal akalli kana da ido a cikin su. Sannan kana da ido a sira, kana da ido a kaza, kana ababe da dama, kana da wadataccen harshen Larabci a rubuce da magance kafin ka shiga Alqur'ani, tunda Qur'ani an saukar da shi da harshen Larabci. Amma kawai sai mutum ya kankan ba. Mutumin da in bayan azumi da zaka je da littafin Qatrun Nada ko sharhin Alfiya na Al-Ashmuni ko na Ibn Aqil ka ce zaka karanta a wajensa, shi kansa ya san ba zai iya ba. To kuma na hau sai da shi zaka shiga tafsiri.
Shi ko ba zai iya karantar da kai wani littafin nahawu ba. Inda zaka je da balaga, ba zai iya karantar da kai ba, kuma sai da balaga za a shiga tafsiri. Inda zaka je da littafin sarf, ba zai iya karantar da kai ba, kuma sai da wannan za a yi tafsiri. Inda zaka je da mustalahul hadith, inda zaka je mustalahul hadith, ka je da usul al-fiqh, ka je da menene, duk ba zai iya shiga ko ba ya da ta cewa akai. Kuma shi tafsiri yana buƙatar dukkan waɗannan kafin ka shiga cikin sa. Wallahi ganganci, ganganci mai tarin yawa mutane suke, sun raina Alkur'ani mai girma, saboda babu gwamnatin da take kare shi da za ta tsawatar a saurara a ji wannan, a ce kai shiru, kar ka kare magana daga yau, ka zama mai saurare amma ba mai surutu ba. Wallahi ya kamata duk waɗansu a dakatar da su, su zama masu sauraro. Allah rufa mana asiri. Gaske ne Zulaikha ta auri Annabi Yusuf? Wannan ma Isra'iliyat ne, babu aya ta Alqur'ani da ta nuna haka, babu hadisi na Alqur'ani da hadisi na manzon Allah da ya nuna haka. Ita Zulaikha ita ce wannan matar Imratul Aziz. Qur'ani ya sa mata suna Imratul Aziz. Sunan Zulaikha din shi ma dai kissosi ne Isra'iliya. Eh, ba wai nassi ne ya ce sunanta Zulaikha ba, wanda ake cewa Zulai a ƙasar Hausa. Zulai, wato Zulaikha shine asalin sunan. To Allah sa mun gane. Wannan wani takalmi ne da wani bawan Allah ya kawo, an rubuta Al'ajib a jiki, ya ce yana son ya sani sunan Allah ne ko ba sunan Allah ba. Na ce ba sunan Allah ba ne ba, lafazin Al'ajib, domin ajib a Larabci ana nufin abin mamaki. Kaga sunan kamfanin ne Al'ajib, amma sai suka rubuta da Arabiya, suka rubuta da boko, to kila wani ya ɗauka cewa sunan Allah ne, ba sunan Allah ba ne. Dan haka dan ka taka wannan ba komai, ba sunan Allah ba ne ba. Dan kar wani a je a ga mai irin wannan takalmin, kafin ya farga kila ya ci duka a wani wuri. Ya za a iya a tantance din, yana da kyau. Allah saka masa da alheri wanda ya kawo dan faɗakarwa. Yau idan Allah ya kai mu wannan dare ne, yau za mu fara qiyamul layl da daddare insha Allah, ƙarfe 1 na dare. Ƙarfe 1 kamar yadda aka saba kowace shekara a nan masallacin Alhaji Muhammad Indimi za mu fara wato sallan tahajjud da izinin Ubangiji.
Yanzu haka a duniya muna da waɗannan tsarake-tsarake na cryptocurrencies ko digital currency wanda ba a ganin su, wanda mutum ya ƙirƙira ta hanyar kwamfuta ta waccan hanyar, ana da su sama da 2,000. Don haka wannan Pi ɗin da kuke ta magana a kai na 2,000 da wani abu ne. Kafin a zo kansa akwai waɗansu tukunna da yawa a layi, waɗanda wasu su ma ba a musu farashi ba, kamar yadda har yanzu ba a yi wa Pi farashi ba. Har yanzu in ka duba za ga su farashinsa a dala 0.00, don haka bai da kuɗi ko kobo tukunna, amma ana ta tarawa, kuna ta mining, ana ta haƙan kuza. Kuna fahimta ko? Wannan shine abin da ya jawo harkar cryptocurrency zuwa yanzu. A yanzu hakan nan da nake muku magana, Bitcoin ɗin nan guda ɗaya, wannan na duba shi ƙarfe 3:30 da suka wuce yau ɗin nan, yana dala 19,000 ƙwaya ɗaya da 145. Na kuma buga nawa ne dala take a black market a ƙarfe 3:30 na yau, na samu average ɗinta tana naira 730. Don haka idan kana da Bitcoin ƙwaya ɗaya, kana da naira miliyan 13,975,850 idan kana da Bitcoin ƙwaya ɗaya. Wani kuma yana da Bitcoin 1,000, wani yana da Bitcoin dubbai. Don haka nawa kuɗinsa yake? Wannan shi yasa mutane suka yi ta sa jarinsu a cikin harkar cryptocurrency, wanda yanzu yana daga cikin hanyar da ake hada-hada ta kuɗi mai girma, kuma wanda mutane da yawa suke samun arziki cikin sauƙi a wannan hanya a yanzu a duniya. Kun ji menene cryptocurrency? To yanzu mu ɗauko darasinmu na background ɗin farko na da na albai, sai ku ɗauko wannan cryptocurrency, sai mu haɗa su aure, mu ji auren zai yiwu ko ba zai yiwu ba. Menene hukuncin cryptocurrency a musulunci? Lokacin da wannan abun ya fito, tsarin musulmi shine wala yahillu lahu an yaf'ala fi'lan hatta ya'lama hukum Allah fi. Komi namu muna so mu binciki mu ji ya halatta ko bai halatta ba. Sai aka riƙa kaiwa malamai. Malamai sai suka kasu kashi uku.
Waɗansu malamai su ce ban sani ba, saboda su huta kawai, ban sani ba, kuma da gaske ba su sanin ba ne, saboda abin akwai rikitarwa mai yawa a ciki. Kuma duk abu mai rikitarwa, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce famanittaka shubuhat istabra lidinihi wa irdi. Duk wanda ya guji shubuha ya tsira. Kawai ka ce baka sani ba. Kashi na biyu shine malaman da suka yi tawakkufi, suka ce ni na sani amma ban gama sani ba. Idan na ce zan haɗa in fito da shi tanan tanan, zan iya ce halal ko in ce haram, amma ina jira tukun, bari in ji waɗansu su yi magana kafin ni in yi. Wannan shine tawakkufi, ya bambanta da na farko. Kashi na uku na malamai shine waɗanda suka ce sun sani kuma suka faɗi hukunci. Su kuma sun kasu kashi biyu. Waɗansu suka ce haram ne Bitcoin, ai haram ne cryptocurrency. Haramun ne mene? Cryptocurrency. Duk abin da ka ce halal ko haram, sai ka kawo dalili. Don haka menene dalilin ku na cewa haram? Suka ce haramun ne ƙaulan wahidan, wanda kuma shine maganar mafi yawa daga cikin malamai har ya zuwa yanzu. Jumhurin malamai suna ganin cewa cryptocurrency haramun ne, su ne suka fi yawa. Me yasa kuka ce haramun? Suka ce dalili na farko, bari mu koma background ɗinmu. Ana yin ciniki ne da sunan albai ta hanyar amfani da almal, mubadalatu malin bi malin. Kar ku manta da duk abin da muka faɗa da zuwa fa, cinikayya da musanye tsakanin dukiya da dukiya. Kuma mun faɗi mai dukiya, ko ya zama al'ain ko ya zama mai almanfa'a. Wanne ne ɗaya daga cikin su cryptocurrency ya shiga ciki? Shi ain ne? Shi manfa'a ne? Sai suka ce to malun ne ghairu mutakawwam ko kuma laisa bi malin aslan. Don haka tunda ba dukiya ba ce kwata-kwata, to ma ciniki a kai bai halatta ba. Saboda in ka ce dukiya ce, ko dai ya zama dukiya abin da ake gani a taɓa, ko kuma abin da amfani ake yi da shi. Wani amfani ake da cryptocurrency? Kuna fahimta? Sannan ina cryptocurrency, ina yake? Baka gan shi ba. Sai suka ce to ba mal ba ne, don haka haramun ne. Sai zama za ka yi mubadalatu malin ne bi shay'in ghairi ma'ruf wa shay'in ghairi muqawwam, abinda ba za a iya, ghairu mutaqawwam, ba za a iya kawwama shi ba. Don haka ta yaya za ka ce a alaka da wani abun haramun ne? Kun gane dalilin su na farko? Dalilin su na biyu suka ce dukkan abin da shari'ar musulunci ta sanya a matsayin yana iya jawo a ce abu ya zama haramun, akwai a cikin cryptocurrency. Suka ce abin da ya fi komi fitowa fili daga ciki shine a addinin musulunci an haramta yin ciniki na algharar, shine ciniki na uncertainty, cinikin da ba tabbas. Akwai wani ciniki a duniya da ya fi rashin tabbas kamar cryptocurrency? Tsakaninku da Allah, akwai mai tabbas a cikin ku yanzu? Ku masu yi. Suka ce to duk abin da babu tabbas, hadisi ne kuma na Annabi sallallahu alaihi wasallam, hadisin Abu Huraira, naha an bai'il gharar, ya hana cinikin da ba tabbas. Idan wanda na ce masa ya harbo mini kurciya a sama, ga kurciyan ina gani, shi ma yana gani, aka ce haramun ne, to cryptocurrency shi kuma ina ma aka gan shi balle? Da a ce kurciyar ma ta ɗauka ne ta ci, aka ce ina son abun, sai a ce a harbo hala a samu, amma shi ba a ma ganta ba. Ita wannan an ganta an ce haramun ne, to wanda ba a gani ba fa? Dalilinsu na uku suka ce haramun ne saboda wato yana buɗe ƙofa na aikata abubuwa na haram da yawa, kuma duk abin da yake buɗe ƙofa na abubuwa na haram, to shi ma haramun ne ai. Saboda saddu zari'a ɗaya daga cikin wato usul ne na abin nan na mazhabobi, cewa shari'a sai ta toshe ƙofa tun kafin ma abun ya faru. Idan wane ana tunani zamansa da wance su keɓe su biyu zai iya sa ya yi zina, sai a ce to kar ma ku keɓe ku biyu. Keɓewa da macen da ba matarka ba ya halatta? Za ku yi wani abu ne?
Me yasa aka ce bai halatta ba? Saboda kar a yin, sai aka ce to bai halatta ma a zauna tare ba a wuri ɗaya ba. Kuna fahimta? Shiga gidan wani baya nan, sai aka ce haramun ne. Ha, in ka shiga da ka taka ka fasa wani abu ne? Me yasa? Saboda ta yiwu in aka ba da dama a riƙa shiga gidan wani baya nan a iya laifi. In wani ya shiga ba laifin zai ba, amma duk da haka an ce haram ne. Sai aka ce to duk ƙofar da za ta iya sa a yi haram, ita ma haramun ce. Sai aka ce to ita cryptocurrency ana amfani da ita wajen ayyukan haram da yawa. Ana amfani da ita wajen yin forex irin wanda bai halatta ba ta hanyar riba. Za ka iya yanzu wanda yake da dala, sai ka ce turo maka dalan, kai kuma za ka bashi coins kaza, kuma sai ka zo ka riƙe, sai a yi wato riban nasi'a. An gane? A yi jinkiri, kai baka bayar ba a lokacin da ya kamata a bayar. Kaga wannan ya zama shi ma an shiga. Suka ce kuma ana amfani da shi wajen money laundering. Shine in ka saci kuɗi mai yawa, yanzu in ka je ka sa a banki za a gani, in ka ɗauka aljihunka za ka yi tafiya za a gani. Ta yaya za ka yi ka tura shi a gani? Ka tura shi a inda banki bata ma sanya ake ba, sai ka tura ta cryptocurrency, sai ka sai coins da kuɗin, shikenan ba wanda ya sani, kuma ta tafi kenan, an ɗaure kuɗin kawai. Kun fahimta? Don haka duk abin da yake bayarwa zuwa ga haram shi ma haram ne. Sai suka ce don haka haram ne cryptocurrency. Dalilin su na gaba suka ce haramun ne saboda caca ne. Me yasa ya zama caca? Suka ce caca shine duk abin da aka gina shi akan sa'a. Bari in gwada sa'a, bari in gwada sa'a kawai, in sa kuɗi na in sayi kaza za ta fashe. Ai ana gwada sa'a ne, akwai wanda yake da tabbas ne? Sai suka ce to me caca? Dan ba gwada sa'a ba ne? Ka ɗauki kuɗinka ka je ka saya abu na lottery, sai a ce idan Madrid ta ci Barcelona, za ku wannan ne zai ɗauki kuɗin. Idan Barcelona ta ci Madrid, to yayi asara. Ba zai gwada sa'a ba ne? Kaga in aka ci Madrid, kaga shi aka ci. Sai aka ce wannan gwada sa'a shine caca, shine kuma Allah maɗaukakin sarki ya ce yas'alunaka anil khamri wal maisir qul fihi ma ithmun kabir, laifi babba a cikin giya da caca, don haka haramun ne caca. Sai suka ce don haka tunda ita ma wannan gwada sa'a ne, haramun ne. A wannan dalilan masu ɗan ishe ku ko? Wannan duka dalilan waɗanda suka ce cryptocurrency mene? Haramun ne. Na wasu ba su ji daɗi ba. Ai adalci ne na karatu, dole mu faɗa. Waɗansu kuma suka ce a'a, ya halatta. A'a, ba damuwa. Jazakallahu khair. Yana cewa wai a kamun juice ne, na ce a bari sai na gama. In aka sa a nan zan sha kaɗan ne in rage, gara a bari in na gama a bani in ta sha sai na shanye. Ka ajiye mun a wallet. Saboda haka waɗansu malamai kuma daga cikin malamai waɗanda suke buga shari'a da zamani suka ce cryptocurrency ya halatta. Suka ce akwai abubuwa da za su zo, in ka ce za ka ɗauke su ka yi musu duba tsukakke, baka musu duba mai faɗi ba, bi ma'ana ka dubi yadda shari'ar musulunci take da faɗin da ta dace da canjin zamani da ci gaban zamani, to ko ka ce haramun, za a kai lokacin da za ku zo ku ce halal ne. Yanzu saboda ba ku ga yaya take ba ne, shi za ku ce haramun. Amma waɗanda suke duban abu can nesa sai su ce su a wurinsu wannan abun ya halatta. Me dalilin ku? Dole kuma fa ku kawo dalili. Suka ce akwai. Me yasa cryptocurrency ya zama halal? Suka ce saboda Allah ya ce mana duk abin da ya zama ciniki ne asalinsa ya halatta, wanda ya ce ya haramta shine zaka ce ya kawo dalili. Saboda Allah ce wa ahallallahu al-bai'a, Allah ya halatta ciniki. Don haka idan ina da coins, Bitcoin guda uku, sai ka ce za ka saya. Kuna fahimta?
Da ka saya sai ka bani shi, ni kuma sai na tura maka Bitcoin guda uku. Za ka ga sun shiga ko ba za ka ga sun shiga ba? Za su shiga wallet ɗinka ko ba za su shiga ba? Kai ma za ka iya sai da su wa wani ko ba za ka iya ba? Don haka tun da na tura maka, kai kuma ka bani, an yi mubadalatu malin bimal, an yi ciniki tsakanin in bayar, kai ma ka bayar. Wannan abun shine ma'anar wa ahallallahu bai'a. Allah ya halatta ciniki. Allah ya ce cinikin abu kaza ko abu kaza? Don haka tunda Allah bai takaita akan me za a yi ciniki ba, ku bar shi a buɗe. Wanda ya ce haramun ne, sai a ce ya kawo ayar da ta ce haramun ne. Amma ayar wanda ya ce halal tana nan dama tun kafin shi mutumin ya fara magana wa ahallallahu bai'a. Kun ji dalilin su na farko? Aka ce to, ya za ka yi da hujjojinsu? Ya ce akwai yadda zan yi da su. Hujjarsu ta farko sun ce wannan abun in ma an yakuna shay'an ma'duman wa laysa bimal, wa in ma an yakuna malan lakinnahu ghairu mutakawwam. Ko dai ka ce ba dukiya ba ce, ko kuma ka ce dukiya amma wanda ba ta da value. Kuna fahimta? Ya za ku ce akan mun ce dole in za a yi cinikayya a yi mubadalatu malin bimal, cryptocurrency kuma kun ce ba mal ba ne? Sai ce mal ne. Ya ce kai ne a wurinka ba mal ba, amma duk wanda ya yarda ya ba da kuɗinsa ya ce a bashi, ya san mal zai saya, don mutum yana da hankali ba zai ba da kuɗi a bashi abin da ba mal ba. Sannan abin da yake suna mal shine abin da ni a wurina mutakawwam ne, wala yalzamu min sihhati kaunihi mutakawwaman an yakuna mutakawwaman inda ghairi. Ba dole ba ne sai wani ma ya yarda da cewa yana da kima. Ni in yana da kima a wurina shikenan. Wannan ƙasar da wannan yayi haka sai ka ce za ka saya, wani zai ce kai wawa ne, kai kuma za ka ce wancan ɗin kai ne wawa, saboda da ka zo saya ka san me za ka yi da shi, kuma ka san dukiya ce. Bari in baku misali. Shaddarka, ba kun san shadda ba? An tattara abin ƙazanta a ciki, sai aka zo aka kwashe, za a je a zubar. Kana so ne? Ba ka so. Kun san yadda ake yi da shi? Ana kaiwa gona a yi me? Wanda za a kai masa gona kyauta ne? Me zai yi? Zai saya. Me ya saya? Kashi ya saya. Kashi a wurinka mal ne? Kashi a wurinka mutakawwam ne? Amma shi a wurinsa fa mal ne kuma mene? Mutakawwam. Don haka idan shi a wurinsa ya yarda zai saya kashi kuma ya ba da kuɗi, kuma baka ce ya yi laifi don ya sayi kashi, baka ce wawa ba, ya za ka ce wanda ya sayi cryptocurrency wawa bai ga dukiya ba? Kuna fahimta? Suka ce abin da ka gamsu da shi a matsayin dukiya shine dukiya, ba abin da mutane kowa waɗaiɗaikunsa suka gamsu da shi ba. Waɗanda suke wannan abun su a wurinsu wannan rumuz ɗin da ke cikin wallet kuɗi ne, kai ne baka ga ya zama kuɗi ba. Suka ce misali na gaba, wannan abin da na ciro yanzu sunansa mene? Wallet ne. Wallet ɗin na akwai kuɗi a ciki. Wannan ba sabon kuɗi ba ne? Duk wanda na bashi a nan a cikin ku zai karɓa. Amma yanzu don Allah inda a China na haɗu da ku, kuma ku 'yan China ne, sai na haka, sai na ce wa ke so, za ku damu da shi? Su a wurinsu me? Wannan banza ne, saboda in ka je kasuwa ko a shana ba zai saya maka ba, ba wanda zai kula da kai ma, saboda yana ɗauka duba sunansa takarda, amma a nan yana matsayin kuɗi. Kuna fahimta? Suka ce haka ne cryptocurrency. A wurin waɗanda suke harkar sun san kuɗi ne wannan, amma kai a wurinka ba kuɗi ba ne, kamar yadda wannan takardar ma da ka ɗauke ta kuɗi, wani bai ɗauka kuɗi ba ne. Wani kuma a ƙasar su bai da amfani, shi yasa zai ce ghairu mutaqawwam. Amma kai a wurinka ka san mutaqawwam ne, shi yasa ka ɗauka har ma ka mai da kayanka a wallet kuma ka ɗaure ka mai da shi a aljihunka. Kuna fahimta? Suka ce don haka wannan shine harkan cryptocurrency. Maganan ku ce ba mal ba bai taso ba, mal ne. Kai ne dai a wurinka ba mal ba.
Suka ce sai dalilin ku na gaba. Kun ce wannan abin ai caca ne, gambling ne, saboda ai gwada sa'a ne. Don haka in kai haka kace kawai kamar yadda ɗan caca zai ce bari ya gwada ko za a ci. Me za ku ce akan wannan? Suka ce abin da za mu ce a kai shine ai akwai kasuwanci da yawa dama na gwada sa'a, kuma a haka ake yi, amma bai zama haramun ba. Don haka cryptocurrency ma yana cikin wannan layin, ba yana cikin layin 'yan caca ba ne. Wanda ya haƙa cikin rami yana so ya tono kuza, ai caca yake yi. Yana so ya haƙo diamond, akwai ne a cikin diamond? Akwai a ciki? Ya gani? Bai sani ba, amma ta yiwu a samu, so da wane yayi ya samu. Sai ka ce haramun yake yi saboda yana caca? Ba caca yake yi ba. Idan ya biya kuɗi a filin kafin ya haƙa, ya halatta ya biya kuɗin? Ya halatta. Mai gonan ya ce masa ba za ka shiga ba sai ka biya, sai ya biya kuɗi, gashi zai yi abin da ba tabbas, kuma ka ce ya halatta. Me yasa zaka ce wannan baka ce caca ba? Me yasa zaka ce cryptocurrency caca ne? An fahimta? Suka ce misali na gaba shine musabaka. Idan za a yi tsere-tsere akan wani abu, sai aka sa kowa yana so ya ci, su 100 kuma za su taru akan abu ɗaya, kuma duk wanda ya ci zai ɗauka. Ina ce musabakar ta halatta, kuma in mutum ya ci ya samu ya halatta. Akwai wanda yake da tabbas cewa shi zai ci, kowa ma zai gwada mai sa'a, kuma ya halatta, ba caca ba ne. Kuna fahimta? Misali na gaba suka ce ai bai'ul garar ne. Shi ma suka ce muna da raddi. Ya za ku ce bai'ul garar? Wai ciniki ne wanda bayi da babu tabbas. Saboda haka duk abin da ba a riga an gama gane shi ba bai halatta a sayar ba, saboda na har Rasulullah sai an bai'il garar. Suka ce hadisi ya inganta, ya hana cinikayyan garar, amma bai hana cryptocurrency ba, saboda garar daban, cryptocurrency daban. Idan ka ce haka ne, ai akwai abubuwa da yawa a shari'a waɗanda akwai garar a cikinsu, amma garar ne waɗanda la taltafitu ilaihi shari'a, wanda shari'a ba ta kallonsa, ba ta waiwayensa. Don Allah, a cikin ku wanda yake so ya sayi iri na kaza, in kana so ka yi iri, ka yi kiwon kaza, wace iri za ka saya? Yar ƙarama za ka saya ko yar tsako? Sai ka zo ka ta ci da ita, za ta girma? Ina tambayan ku, za ta girma? Allahu alamu ko? Idan ta girma za ta yi koyi da yawa? Allahu alamu. Akwai rashin tabbas ko babu? Amma ya halatta a saya? Idan kana so ka sai baiwa, in aka zo cinikin baiwa kuma kana so ka yi sadaka da ita ne don ta sama maka ɗa. Na yi magana akan ciniki na sayarwa, ban yi magana akan aure ba, saboda aure ba ciniki ba ne. Amma wanda yake so ya sai baiwa, sai aka kawo ta, sai ya ce wa ubangidan, ya yanayinta da Allah? Na farko tana haihuwa, na biyu kuma shi fa yana so ta, shi fa amfanin da yake so ta masa amfani ne na mace, to haka kuɗi zai biya ya saya. Ya zai ya sani? Ana gwadawa ne kafin a saya? Sai dai ya saya akan me? Allahu a'lamu bi muradi bi zalika. Sai a zo a gwada a gani, in an dace a dace, in ba a dace ba ya mayar masa, ya ce wallahi shi bai yadda ba. Amma dai ba yadda za, kuma in ya yadda ya ce a mayar masa, in dai ba aibi ba ne na ciwo, ya ce yana so, amma yana so ta zama tana da kaza, tana da kaza, tana ta ya za ya sani? Ai Allahu alamu. Aka yi ciniki a haka, kuma aka ce cinikin ya halatta. To ashe baka cewa kowane abu ne don akwai garar kuma sai ka ce ya haramta, sai dai in garar din fahish. Ina fata an fahimta. Don haka maganar cryptocurrency akwai garar, suka ce ba garar a ciki. Ka saya kuma wane kana ganin shi, shi ya saya yayi kuɗi da shi, wane ma ya kuɗi, don haka kai ma ka saya kana so kai kuɗi. Don ta rushe kuma wanda ya siyo kuɗi ma tana iya rushewa, ballantana wanda ya siyo kayan kuɗi. Kuɗi ma kana iya siyowa, ai a zo ai asara. Sannan suka ce ai mun ce muku kuma yana bayuwa zuwa ga haram, ana abubuwan haram da yawa da shi, ana ɓoye kaza, ana ɓoye kaza. Suka ce mun ji, ai abubuwan da ake haram da su suna da yawa.
Amma duk ba ku ce haramun ba. Waye a cikinku yake zuwa kasuwa? To duk kuna zuwa? A cikin kasuwan da kake shiga, wani kasuwa ne wanda ba a cin riba? Wani kasuwa ne wanda ba a sai da abun haram? Don haka kasuwancin da ake yin abun haram a ciki ya sa kasuwanci ya haramta? Kai ne dai da kake aikata haram sai a ce naka haram, amma don wani ba zai aikata haram ba kuma ba za ka ce shi ma zama haram ba. Ya halatta kwana a hotel? Ya halatta gina hotel a zo a kwana ka karɓi kuɗi? In ka ce bai halatta ba, sai in ce in ka je Makka aikin hajji da umra, ina ake kwana? Don haka gina hotel a kwana ya halatta ko bai halatta ba? Ana zina a hotel? Ana shan giya a hotel? Ana luwaɗi a hotel? Ya sa hotel ya haramta? A'a, ya sa masu yin luwaɗi a hotel ya haramta su yi, masu zina a hotel ya haramta su yi, amma bai haramta gina hotel ba. Wanda duk zai je ya yi haram ɗinsa shine haram ɗin ta tsaya a kansa, amma bai haramta ba wa wanda shi ba haka zai yi ba. Idan ka san ana yi baka hana ba, shine kai laifi, ko idan ka yi don a yi haram shine ka yi laifi. Amma kai ka yi don halal, sai wani ya je haram a ciki, ba kai ka gayyato shi ba, ya halatta ka ci kuɗinka. Ina fata an fahimta. Sai suka ce don ana amfani da cryptocurrency a yi money laundering, ba a amfani da bankuna a haɗa baki da su su ma a yi money laundering, ya sa aikin banki ya haramta? Sannan in ka ce haka ne ma, uwa uba shine ina ne cibiyar cin riba a iya saninmu? Bankuna. Ba shi ne cibiyar cin riba ba? To ya sa harkar bankuna gaba ɗaya ya haramta? Ba zai haramta ba, saboda dole ne a ci gaba da yin amfani da shi. Yanzu bankunan musulunci da ake budewa, inda a ce ya haramta a yi banki kwata-kwata saboda ana cin riba, da su ma sai a ce haramun ne. Amma wanda zai yi haram shine nasa haram, wanda zai yi halal fa? Don haka wanda zai yi amfani da cryptocurrency akan abin da ya halatta shi ma ya halatta, kamar yadda wanda zai yi amfani da banki a tsarin da ya halatta shi ma ya halatta. Jama'a, an fahimta? Akwai wani dalili da ya rage daga cikin dalilan waɗanda suka ce haramun? To waɗannan sun ba da nasu, sannan kuma sun dawo kan dalilan waɗannan duka sun ba da amsa a kai. Don haka sai suka tsaya akan cewa cryptocurrency ya halatta. Liman, me ra'ayinka? Ni zan yi amfani da ra'ayinka. Kai kana tare da suwa? Ga ta mala. To liman ya ce ya halatta. Kufa kuma kun ce ya halatta. Wannan shine argument ɗin da malamai suka yi dangane da cryptocurrency. Kuma gaskiyar zance shine, in ka dubi ta fuskar dalili da kuma la'akari da yadda tsarin zamani yake tafiya, shari'ar musulunci kuma tana da maturity, wato kasancewa tana daidai da kowane zamani da duk abin da yake cikinsa, da kuma batun cewa ita shari'a tana da sa ido akan abu, don ta ce ya halatta ba ta sake wa mutum abu ba, sai ta rinka ce amma fa banda kaza, tana regulating. In dai za a bi ka'idoji na shari'a kuma a bi ka'idoji da suka halatta na hanyar hada-hada ta kasuwanci, to cryptocurrency ya halatta a musulunci. Jama'a, an fahimta? Wannan shine abin da muka fahimta dangane da mahanga ko matsayar addinin musulunci akan cryptocurrency. Sai abu na ƙarshe shine, daga cikin tsarin cryptocurrency, abinda mutane suke yawan tambaya a yanzu